Assalamu alaikum. A ƙasar Burundi huwa sabuwar zanga-zanga nuna adawa da shirin shugaba Pierre Nkurunziza na biɗar wa'adi na uku ta ɓarke duka hadda haramta yin haka. Bari mu leƙa ƙasar Rwanda, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Burundi su 5,000 ne suka gudu zuwa Rwanda a cikin kwanaki 2 da suka shige. A can Najeriya, layuka na ƙara yin tsawo a gidajen mai cikin 'yan makonnin nan yayin da ƙarancin man fetur ke ƙara yin muni. A ƙasar Afirka ta Kudu, babbar jami'ar adawa Democratic Alliance ta zaɓi Mmusi Maimane a zaman shugabanta na farko baƙar fata. A ƙarshe, a ƙasar Morocco, wani gari da ke can cikin duwatsun Atlas ya gudanar da baƙin furanin rose na shekara ɗaya da wani faretin da ya ƙawarta. Salamu alaikum, Abdulaziz Adili.